Zuwa tashar Hausa Room 24 TV da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da suka shafi nan gida Najeriya, Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Tun dai bayan da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gana da manyan hafsoshin sojojin ƙasar, inda ya ja kunnensu dangane da yadda ake samun karuwar hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar. Bayan ganawar, dakarun ƙasar sun ƙara zage damtse inda suke tunkarar 'yan ta'adda da ma 'yan bindiga gadan-gadan. A irin wannan hoɓɓasa ne, jiragen sojojin saman Najeriya sun gano tare da ƙaddamar da farmaki a dutsen Mandara da ke ƙaramar hukumar Gwoza a jihar Borno. Bayanan da muka tattaro na nuna cewar kimanin mayaƙan 'yan ta'addan Boko Haram 28 ne suka sheƙa barzahu, ciki har da wani babban kwamandan su mai suna Alhaji Modu. Alhaji Madu, wanda ɗaya ne daga cikin ƙashin bayan Boko Haram, shine a shekara ta 2014 ya jagoranci kai farmaki da ya sanadiyar ɗaiɗaita garin Bama tare da karɓe ikon garin bayan sun kashe ɗaruruwan mutane a wannan yanki. Ko da na tuntuɓi wani babban hafsa a rundunar sojojin ƙasar da ke da masaniya akan wannan farmaki, ya tabbatar mani cewar lallai kam jiragen yaƙin Najeriya sun kai farmaki akan dutsen Mandara yayin da 'yan ta'addan suka tattaru suna shirin kaddamar da harin su a wani yanki. Amma ya ce domin jin cikakken ƙarin bayani sai mu jira jibi Alhamis idan Allah ya kai mu. Hedikwatar tsaron Najeriya za ta yi cikakken bayani dalla-dalla dangane da wannan farmaki da ma sauran hare-hare da dakarun ƙasar ke kaiwa a sauran sassan ƙasar. Tuni kuma ƙwararru daga yankin na arewa maso gabas irin su Dr. Abubakar MS suka fara tsokaci.
Wannan farmaki da sojojin rundunar sama wato Air Force suka kai kan dutsen Mandara har ya kai ga kashe Malam Madu da wasu nashi sojojin abu ne mai kyau. Sabida wannan irin farmaki da sojoji suke kaiwa, san su 'yan Boko Haram ɗin kusan 70,000, yadda dai na ji shekarun jiya shi Chief of Staff ɗin gwamna Baba Zulum wato Professor Matti ke cewa 70,000 sun miƙa kai sun yi saranda. Ni na tabbata wannan kashe Malam Madu da aka yi zai sa da yawa wanda su sun samu sun tsira ba su mutu ba su ma za su miƙa.
To kowane mataki ya kamata a ɗauka don ci gaba da samun irin wannan nasara nan gaba? Tambayar kenan da na yi wa masanin tsaro Eya Komodo Baba Gamawa mai ritaya.
Da wannan babban farmaki da aka kai a dutsen Mandara a cikin jihar Borno, yanzu abin da su shugabanni na rundunar sojojin sama za su yi shine su ci gaba da ƙarfafa wannan kai farnaki a sauran wurare yadda ake samun wa'annan matsaloli, su tashi su tsaya su jajirce, kuma su zamanto sun fito da kyakkyawan tsari inda za a tafi da wannan abu, ana gama wannan an faɗa nan, an gama nan an faɗa nan, yadda wa'annan 'yan ta'adda suka makale suke zaluntar mutane da sauransu. Wanda yake na san shi Air Marshal Alawo tun ne jarumi jajirtacce.
Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.